Wayannan yaran da ka gansu nan, kowanne sai da ya ka iyayensa, muna da record ɗin shi, muna da profile ɗin shi a ajiye. Saboda haka mun gamsu da yaran mu, duk inda suka je masu ɗa'a ne. Ba ma ɗaukan ɗan wasan da bai da ɗa'a.
To mun gode. Sunanka da na matsayin.
To, sunana Ibrahim Usman Arziki, iyata na Al'umma, ni ne shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ganduje Babes, ɗan ƙasa da shekara 15, 17 da kuma senior team. Da a ƙarƙashi na suke ƙarƙashin 'yan wasa sama da 420 suka fito daga ƙananan hukumomi 40.
Zuwa yanzu wane nasarori za a iya bayyana ita ƙungiyar Ganduje Babes gaba ɗayanta ta samu?
To alhamdulillah, nasara ta farko da muka samu shine haɗa kan matasan ma na ƙananan hukumomi 40, domin a ce kana kula da 'yan wasa 420, ka san ba yin kanka ba ne, taimako ne na Allah kuma da taimakon gwamnati, taimakon mai girma gwamna. Mun samu ci gaba, mun samu ci gaba da dama wanda ba za su auna ba. Allah dakata wace muna yin
To sai ka
saboda haka mun san ba yin kanmu ba ne, taimako ne na Allah. A ce kana da jagorancin da 20, sai za ka muna gode Allah. Kuma nasarorin da wannan ƙungiya ta samu shine na farko, zaƙulo yara daga ƙananan hukumomi 44 wanda suka zo suka fara samun ci gaba. Na farko wasu suna can C, wasu suna Najeriya, suna muna da yaran mu guda takwas. Kuma alhamdulillah, wannan ƙungiya a shekara ta 2018 ta kewaye ƙananan hukumomi 44, inda ta kewaya ta taya mai girma gwamna yaƙin neman zaɓe. Mun samu nasara sosai, muka zakulo yara. Yanzu kuma gashi a babban shirin da muke yi ma a ranar 24 ga wannan wata da ya kama yau, za mu ƙara maimaita wannan zagayen ƙananan hukumomi 44 domin mu taya shugabannin ƙananan hukumomi da za a zaɓa su ma yaƙin neman zaɓe, domin mu zaburo da matasa kuma mu wayar da kan matasa akan tafiyar mai girma gwamna daga Abdullahi Umar Ganduje bisa wannan ƙungiya. Kuma bayan wannan nasarorin da ƙungiyar ta samu, bayan wannan muna buga rukuni, 'yan ƙasa da shekara 15 ɗinmu suna buga rukuni na biyu na jihar Kano, 'yan ƙasa da shekara 17 mu suna buga rukuni na ɗaya na jihar Kano, su kuma senior team suna buga Nigerian Nationwide Division 2 na ƙasa. Saboda haka wannan ba ƙaramin alfahari ba ne. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga mai girma gwamna inda yake taimaka mana, da kuma shi kansa mai girma mataimakin gwamna, da shi sakataren gwamnatin jihar Kano, da shi kansa shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, da kwamishinan ƙananan hukumomi Dr. Murtala Sule Garo, da kwamishinan wasanni na jihar Kano Alhaji Kabiru Kwamar Kabiru Ado Ɗanwaya, da famanan sakatare Ibrahim Ahmed Sagagi, suna ba mu gudunmuwa sosai domin wannan ministry ta ɗauki wannan ƙungiya a zaman ƴarta ce. Duk taimakon da suke ba su ba kuma da wajen kowa jihar Kano ba sa Ibrahim Galadima shi ma yana ba mu shawarwari, yana taimaka mana, da mai girma advisor Ali Kabiru Baita, da shi kansa mai girma SSA Sport Alhaji Ibrahim Azam Madaki, da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, suna taimaka mana sosai da shawarwari da abubuwa da kuɗinsu da jikinsu. Muna gode wa Allah bisa haɗin kan da yaran nan suke ba mu, domin kana shaida ne kai yanzu ka zo ka ga sama da mutum 80 suna ɗaukan horo a rana ɗaya, kuma duk yaran nan sun fito da ƙananan hukumomi kuma sun jajirce suna yi. To sai zaka muna kira ga mai girma gwamna da a ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa, ci gaba da taimaka mana, musamman inda za mu shiga wannan pre-season da za a fara na mai girma gwamna Dr. Shabu Rabi'u Ala, ƙungiyoyin matasa yan ƙananan guda 46, yan amateur kenan, nationwide guda 46 suke jihar Kano, wanda za a zo a yi pre-season. Mun shirya tsaf domin mu tunkari wannan abubuwa da suke gaban mu. Muna fatan nasara, kuma muna godiya ga mai girma gwamna, kuma muna godiya ga wannan gidan Rahama TV da rediyo. Allah ya ƙara ɗaga wannan gida, Allah ya sa nan gaba kaɗan mu ji an ce Rahama TV ta kewaye jihohin Arewa guda 19. Assalamu alaikum.